Wahayin ƙarshe da rasuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasu malaman tarihi suna cewa kwana 9 ne. Saboda shi yasa manzo Allah a lokacin sa babu Qur'ani a waje guda a hali. Abunda Abubakar yayi ba biɗa ba sunansa. Ina ba ta an gane. Umar radiyallahu ta'ala anhu da yazo ya hada mutane a bayan su, a samu mai sallar tahajjudi mutum ɗaya, limami ɗaya da zai ja sallar tahajjudi. Abinda Umar yayi ba a ce masa biɗa, ko da shi Umar din da yake Balarabe ya ce ni'mal bid'atu hazihi, ya ce madalla da wannan fararren abu, ba na nufin madalla da abin da babu shi a addinin aka aikata da a samu zunubi ba, saboda shi Balarabe ba ne, ba Bahaushe ba ne irin ka. Ina fata an fahimta ai. Saboda ka duk abin da Umar yayi sunan abun ba biɗa ba. An gane? Saboda me yasa? Saboda Umar bin al-Khulafa. Ko manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil wa Umar bin al-Khulafa. Kun fahimci maganar ai? Usman radiyallahu anhu abin da ba a kiransa da suna biɗa. Shi yasa a lokacin manzon Allah kiran sallah ɗaya ake yi a ranar Juma'a. Aka kira sallah ɗaya shikenan sai a yi mene? Sai kuma ikama na shiga sallah. Usman da ya zo mutane sun yi yawa, lokacin musulunci ya bunƙasa, musulmai da yawa, sai yasa aka koma kiran sallah sau biyu a ina? Shi kiran sallar Juma'a biyu, har yanzu kiran sallah biyu ake yi. To amma da ka yi mamakin Jacob Sharkaf a masallacinsa za a kira sallah sau biyu, kuma sannan ya zo yana faɗa akan mene? Akan sallar tahajjudi. Manzo Allah lokacin sa babu kiran sallar Juma'a sau biyu, sau ɗaya ake kiran sallah. Waye kawo kiran sallar Juma'a sau biyu? Usman ne. Me yasa abun bai zama biɗa ba? Saboda Usman ne, wa Usman bin al-Khulafa. Saboda haka ba biɗa ba ne. Kun fahimci maganar? Yawwa. Wannan shine. So saboda haka dukkanin abin da aka samu khalifa daga cikin khalifai yayi ba a kiran wannan abin da suna biɗa. Ina fata an gane yayi. Wannan kenan. Yanzu ka duba ka gani, ko da maganan da Ali ibn Abi Talib ya ce minan sunnati an tamshi ila al-eid mashiyan, sunna ce wacce a bakin wa aka ji? A bakin Ali ibn Abi Talib yake faɗa ce yana daga cikin sunna ka tafi sallan Idi da kafanka. Eh, an samu cikin aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yi, amma kuma mene? A Usman Ali ibn Abi Talib ya faɗi haka a fayyace ya faɗa. To ya ka tafi da kafanka baka je da mene ba, da abun hawanka ba. Maganan wa ka ɗauka? Magana Ali ibn Abi Talib. Wannan sai a ce biɗa ne? Saboda Aliyu min al-khulafa. Kun fahimta ai? Saboda haka duk abin da Ali ibn Abi Talib yayi, duk abin da Usman yayi, duk abin da Umar ibn Khattab yayi, duk abin da wa Abubakar yayi, ba a kiransu da suna biɗa wannan. Sai dai idan baka karanta ba ka koma makaranta a karantar da kai. Eh mana shine ai. Allah ya sa mu dace. An gane wannan? To malamin biɗa in ya tumbatsa, a in ce malamin sunna in ya tumbatsa ya zamo bijimin malami, to da ka samu yana raddi wa 'yan biɗa. Wato ainihin ummatuhu ila tauhidillahi tabaraka wa ta'ala. Yace babi da yazo yana magana akan cewa addu'an da manzo sallallahu alaihi yayi wa al'ummansa zuwa ga kadaitakan Allah madaukakin sarki shi ɗaya, Allah ya sa su kadaita shi. Sai kawo wastadalla lahu bi hadisi Mu'az lamma ba'asahu ila al-Yaman, sai kafa dalili da hadisin Mu'az a lokacin da wato ainihin ya tura manzo Allah ya tura shi zuwa Yaman. Sai ya ce masa falyakun awwal ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illa Allah. Shine farkon abin da Allah madaukakin sarki yake fara sa a kira mutane akai. Ina fata an gane wannan kenan. Sai ce wa hadisu Mu'az lamma qala lahu, lokacin da ya ce masa atadri ma haqqullahi ala al-ibad, da hadisin Mu'az lokacin da ya gaya masa shin ka san haƙƙin Allah akan bayi, zuwa ƙarshe. Wa qawluhu lirrajul alladhi kana yaqra'u fi salatihi, da kuma faɗin sa manzo Allah sallama lokacin da aka kawo mutumin da yake karantawa a cikin sallansa, wa yahtimu bi qul huwallahu ahad, sai ya cika da qul huwallahu ahad. Fa qala, sai ya ce wallazi nafsi bi yadihi, yace na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, innaha la ta'dilu sulsal qur'an, tana ɗaya bisa ukun alqur'ani mai girma. Wa qala, sai ya ce saluhu li ayyi shay'in yasna dhalik, ku tambaye shi me yasa yake aikata haka. Fasaluhu, sai suka tambaye shi. Fa qala, sai ya ce li annaha sifatur Rahman, saboda ita siffan Allah ne. Wannan karatu ya gabata akai a ranar Asabar ai. Wa ana uhibbu an aqra biha, yace ni ina so in karanta da ita, shi yasa duk suran da ya karanta sai ya karanta qul huwa. Fa qala, sai ya ce akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu, ku bashi labari cewa Allah yana son shi saboda haka. Wannan kenan. Sun makala ya ce babu qaulullah, babin da yazo yake magana akan Allah madaukakin sarki ya ce qul Allah wa Rahman.
Kirayi Allah ko ku kiraye shi a matsayin sana'ar Rahman, ayyan ma tad'u, kowanne kuka kira, falahul asma'ul husna, Allah ne yana da sunaye masu kyau. Wannan babin ma Imam Bukhari yayi, wa aurada ba'dahu abwaban kasira, ya samar da babubuka da yawa fi isbatil asma'i was sifati lillahi tabaraka wa ta'ala, wanda suke tabbatar da sunayen, wato ainihin tabbatuwan sunan Allah da kuma siffofinsa. Sun makala sai ya ce babu su'ali bi asma'illahi ta'ala wal isti'azati biha. Yayi magana ya ce babi da yake yin magana akan ka roƙa da sunan Allah, wal isti'azati biha, kuma ka nemi tsari da sunan Allah. Wa aurada fihi tis'ata ahadith tadullu ala hadha al-hasil, yayi nuni akan hadisai guda tara wanda suke nuni akan asali akan wannan. Sun makala sannan ya sake cewa babu ma yuzkaru fi zati wan nu'ut wa asami Allah, babi da ya zo zai yi magana akan cewa yaya zatin Allah yake, yaya siffan Allah yake, yaya sunayen Allah yake, shine asami Allah, sunayen Allah. Wa ba'dahu awrada abwaban fi kasir min sifati Allah ta'ala, bayan haka kuma ya kawo wasu hadisai wanda suke nuni akan siffofin Allah a cikin babin. Duk wannan fa yana nuni akan muhimmancin tauhidi da kadaita Allah, wanda Imam al-Bukhari a cikin littafin sa Sahihul Jami da kuma wannan littafi na Khalqu Af'alil Ibad. Sun makala ya ce babu qaulin lahi ta'ala, ya sake yin babi da yake magana akan faɗin Allah madaukakin sarki, wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a wannan rana za a ga suna kyalli, ila rabbiha nadira, zuwa ga ubangijin su za su gan shi. Kenan aqidar mu na Ahlus sunna shine ana ganin Allah. Manzo Allah ya faɗa innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama laysa bainakum kal qamari laylatal badr laysa bainakum wa bainahu turjuman. Da ku ga Ubangijinku yadda ka san wata tana daren 13 14, ana ganin Allah. Amma a nan duniya fa baka isa ka ga Allah ba, saboda la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Wannan kenan. Malai ya ce aurada fihi 14 hadisan, ya gabatar ya samar da hadisai a ƙarƙashin babin hadisai 14, kulluha tadullu ala isbati ru'yati Allah tabaaraka wa ta'ala fil akhirah, dukkaninsu suna nuni akan ganin Allah madaukakin sarki da ayi a lahira. Amma a nan duniya baka isa ka ga Allah ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi ya ce shi bai ga Allah ba. Abu Zar al-Ghifari ne, ga hadisi na a cikin sai wato ainihin Musnad Imam al-Hakim. Abu Zar al-Ghifari ne, wato ainihin jikansa ya masa tambaya, ya ce masa ku kun yi zamani da annabi, ko sabon annabi, kun ji daɗi. Yace ni wallahi ina da wata tambaya, da na yi zamani da annabi Muhammad da na masa wannan tambaya. Yace wani tambaya ne da zan tambayi annabi? Yace zan tambaye shi ne, ce masa ya Rasulullah, har ra'aita Allah, shin ya manzon Allah kaga Allah kuwa? Abu Zarin ya ce ai ni sabaka an sa'altuhu, tuni na tambaye shi, na taba tambayansa, nace masa ya Rasulullah, hal ra'aita Allah, shin kaga Allah ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce masa ina, nurun ne anna urahu, ya ce haske ne, ta ina zan gan shi? Kenan kasantuwan manzon Allah bai ga Allah ba baya gwada cewa fa Allah bai gana da manzon Allah ba. Ina ba ta an gane, kamar yadda Annabi Musa ya gana da Allah amma bai ga Allah ba. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu wa kharra Musa. Shine baka isa ka ga Allah ba a nan. Saboda haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gana da Allah, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Saboda haka manzon Allah ya ga wato ya gana da Allah amma kuma bai ga Allah ba. Da amsar da shi ya bayar, ya ce hijabuhu an-nur, wa fi riwayati hijabuhu an-nar, ya ce shamakin Allah haske ne, law kashafahu, da Allah zai daga wannan, la uhrika subhata man fil ard, da hasken fuskan Allah ya kona duk abin da ke doron ƙasa a nan. Saboda haka a yanzu haka akwai shamaki tsakaninmu da Allah. Halittan da Allah zai daga mu bayan nan, zai mana halittan da zai kasance ne za mu iya ganin sa domin mu zauna. Amma yanzu kaga Allah tarwatsewa za ka yi, watsewa za ka yi, kamar yadda dutse hasken Allah ya diga akan ta ta tawarwatse. To ka san dai girman jikinka da ƙarfinka baka kai dutse ba. To duk lokacin da ka ga mene hasken Allah, idan ka gani warwatsewa za ka yi, ɗaiɗai za ka yi. Yasa masu ganin masu ƙaryan fana'i, ‘yan ɗariƙa dillalan sharri, masu ƙaryan fana'i, duk wanda ya ce maka ya ga Allah zindiki ne. Ba a ganin Allah a nan duniya, ba ka isa ka ga Allah ba. Saboda haka ba a ganin Allah a nan, amma idan muka je lahira ‘yan aljanna za su ga Allah.
Shine, ina fata an gane, wannan shine aqidar mu Ahlus sunna. Allah ya datar da mu. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka malai ce wa fi dimni hazihi al-abwab, a ƙarƙashin wayannan babubuka lahu rahimahullah da malam yayi kalimatun wastidlalatun, ya kawo kalmomi da dalilai da yawa. Yaqulu fi babi ma ja'a fi takhliqis samawati wal ard, ya kawo a babin da ya zo akan halittar sammai da kasai, wa gairiha, da wasu min al-khalaiqi, daga cikin halittu. Yace wa huwa fi'lur rabb tabaraka wa ta'ala, wannan shine aikin Allah maɗaukaki, wa amruhu, kuma al'amarinsa ya buwayi kowa. Farrabbu bi sifatihi, Allah mai raino ne da siffofinsa, wa fi'lihi, da aikinsa, wa amrihi, da kuma umarninsa. Wa huwa al-khaliqul mukawwin, shine wanda yake halitta mai kawwana mutane a wannan duniyar, mai samar da su. Gairu makhluqin, amma shi ba halittacce ba ne. Wa ma kana bi fi'lihi wa amrihi wa takhliqihi, duk wani abin da ka gani yana gudana a nan, yana gudana ne ƙarƙashin wato ainihin aikin Allah da umarninsa da kuma halittansa, wa takwinihi, da samar da shi. Fa huwa maf'ulun makhluqun mukawwan. To duk abin da ka gani a nan wajen, abin yana tafiya ne ƙarƙashin wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Abin Allah shi ya halicce shi, kuma abin Allah ya yassare masa yadda zai gudana. Shine maf'ulun, abin na gabatar da aikinsa ne ƙarƙashin hukuncin Allah. Makhluqun, abin halittarsa aka yi, ba shi ya halicca kansa ba. Mukawwanun, Allah shi ya samar da abun, ba abin shi ya samar da kansa ba. Saboda haka shi Allah Allah ne. Wannan kenan. Malam ya ce bayan haka sun ma'aura da abwaban fi sifatil kalami wal mashi'a wal irada, sannan sai babi guda da ta zo akan maganar siffan maganar Allah da mashi'a sa da nufin sa. Wa min ta'liqati, duk wannan karatun yana yi a matsayin fashin fida ne, duk da a zo karatun na gaba. Har duk karatun da muka yi na darasi 5 ɗin nan ba a shiga kan littafin ba tukun. Well, duk wannan sharan fage ne, duk tamhidi ne wannan, duk tamhidi ne. Ka gane cewa malaman nan sun yi aiki wa addini. Malam ya ce min.